علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haɗuwa a yau Asabar 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1438. Azumi ya raba kenan, kun ga mun yi rabi cikin ikon Allah kamar walƙiya. Ya Allah, ka cika mana sauran watan nan cikin alkhairi da albarka da ni'ima, kuma ka karɓi abin da muke yi. Kenan yau 15 ga Ramadan shekara ta 1438, wanda zai dace da 10 kenan ga watan Jun na shekara ta 2017. Muna nan cikin masallacin Abu Huraira radiyallahu anhu da ke shiyar Polo Club a Sokoto, birnin Shehu. Muna cikin tafsirin Suratul Hajj. Mun somo daga aya ta 26, inda Allah ta'ala yake maganan ayyukan hajji da wuraren hajji da abubuwan da Allah ta'ala ya wajabta a cikinsa. To sai dai lokaci mana halinsa, ba mu kammala sharhin ayoyin ba. Don haka Allah za ka sake karanta mana daga aya ta 27 zuwa ta 30, wa azzin fi nasi bil Hajj, zuwa 31 ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Hunafa.
حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء
وأذن في الناس بالحج. يا إبراهيم عليك الصلاة والسلام، كي شيلا أتكن متاني بالحج، kace su zo su yi aikin hajji. Lokacin da Allah ta'ala ya masa wannan umarni, sai ya hau Jabal Abi Qubais, wanda shine a'la jabal fi Makka. Ya yi kira ya ce: ya ayyuhan nas, qad kataba Allahu alaikum alhajj fahujju. Ya ku mutane, Allah ya wajabta maku yin aikin hajji, to ku zo ku yi aikin hajji. Wannan magana Allah ta'ala da kansa ya isar da ita ga kullum duk wanda addarai, ya kuma isar da ita ga zuciyar wanda baya da rai, bai riga zo duniya ba. Mu kenan. A nan ne wasu suka ce labbaik Allahumma labbaik, wasu suka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, wasu suka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Gwargwadon yawan kiran da kai ko karɓawar da kai, gwargwadon yawan hajjin da za ka yi a rayuwarka. Allah mun gode ma. In babu tahaddus bin ni'ima, mu mun yi da yawa. Ina sa ran na yi 30 Allah ya so, kuma in Allah so zan ci gaba matuƙar yana da rai. Wannan shine abin da malamai suka ce na tarihi, cewa Allah ta'ala da ya umarce shi ya ce to ya za a yi ne isar da saƙon ga mutane? Sai ce azzin wa alaina balagh, ka shelanta, mu za mu isar da saƙon. To kuma Allah da isar da saƙon, duk wanda ya karɓa zai tafi aikin hajji. Kaga kenan mai rabon aikin hajji ya riga ya karɓa, wanda baya da shi kuma to kuma bai riga ya karɓa din ba. To a cikin su dai duk wanda ya karɓa ya je so guda ya ɗauke wajibi, wanda ya ƙara yi bayan haka nan kuma to ya samar da wata hanya ta gafarar zunubansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salawatul khams wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna ko idza ijtanibat al-kaba'ir, sannan ce wal Hajj al-mabrur laysa lahu jaza'un illa al-janna. Kuma akwai hadisi, duk da malamai suna da magana game da shi, tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al-faqra waz-dhunub kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Ku yi ta hajji da umra duk sanda kuka samu dama, domin su biyun nan yanda kuka san ƙarfe in aka sa shi a wuta datti baya tsayawa, to haka mai yin su dattin zunubi baya zama tare da shi. Haka ba laifi ba ne wanda Allah ya ba su hali su yawaita hajji, su yawaita umra. Sai dai kullum muna ta cewa su waiwayi ɗaya ɓangaren, kar su mayar da ibada wuri guda. Domin faɗa muku yana cikin ayyukan shaiɗan, yana cikin tarko da dabaru na shaiɗan ya ƙawata maka wata ibada don son ɗauke hankalinka daga wata, duk da tana da falala, amma ka bar wadda ta fi ta matsayi a gurin Allah. Yasa kun ga kullum muna maganar ciyarwa ko? Malamai da yawa suna cewa ku aji kuɗin umarar ku ku ciyar da mutane. Ni ba na cewa haka, domin ba wanda ya ce a hana mutane zuwa ibada, amma dai matuƙar kana da hali ka haɗa duka biyun. Sai dai na san akwai waɗanda babu shakka zuwan su umra ciyarwa ta fi shi alheri. Akwai masu arziki wanda ke gasar zuwa umra, gaba ɗaya ke kulle gidan, da uwar gidan da mai gidan da ƙananan yara da 'yan mata da mai gadi da mai wanki da guga da direba da kowa da kowa, rufe gidan ake a tafi. Sai da sai ka tarar da ya kashe miliyan 14, 15, 17 a zuwa umra. In aka tai sai a zauna a yi tafira, ana taɗi, ana jin daɗi, bana wani bai samu zuwa ba. To kaga irin wannan da zai tafi da shi da matar su da yake wajibi a kansu, barorin gidan ya ɗauki 500,000 ya ba su, sannan ya bi makwauta da 100,000 ko 150 har kuɗin nan su ƙare. Wallahi na tabbata zai fi samu yarda Allah bisa ga kwashi ƙananan yare kai su umra kuma kowace shekara, wani ma a yi umra kuma a yi hajjin. Sai wani ya ce to ai ni gafarta malam ina da halin da zan yi duka. Sai mu ce kai duka din ba komai, ai ni'ima ce da jin daɗi ka kwashi iyalanka ka je Makka da su, domin wani Dubai zai je da su, wani Ingila zai je da su, wani China zai je da su. Kai da ka je da su ɗakin Allah ka nuna musu darajar harami mai alfarma, ai kai abin da ya kamata. To kana ganin irin wannan alhazai ana ta zama ana taɗi ana hira ana jin daɗi. Idan ya zanto ka ɗauki abin da wajibinka daga gida sannan kai wannan, ba wanda zai ce ka yi laifi. To amma wani fa wallahi babar sama tana ƙauye, kunu da ƙosai suna gagararta, amma shi yana nan birni Yana biya ma ƙananan yara aikin hajji da umra suna tafiya. Tsakani da Allah, wannan an yi shi don Allah? Sai an binciki wannan zuciya. Allah ta'ala ce wa azzin fil nasu bil hajji, ya Ibrahim, ka kira mutane ka yi shela su zo aikin hajji. Ya tuka rijalan, za su zo maka mazaje. Wannan ita ce fassara wasu malamai. To su kuma mata fa sai ka ce ai ba su da yawa, in ma sun tafi rakiyar mazan za su yi. Amma kamar yadda al-Imam Shinqiti yake cewa wasu malamai sukan yi wata fassara ta aya, in ka kyautata nazarin ayar sai ka ga ayar ta musu raddi. Domin da Allah ta'ala ce rijalan, sai ce wa ala kulli dhamirin. Kaga kenan rijalan yani rajulin, suna tafi akan kafafunsu, wanda suke kusa kenan. Wa ala kulli damir, za su zo kan kowace dabba mai ɗankwara, mai shan wahala, mai wato ainihin taki totur. Duk motar da ta bar Sokoto ta kai Maiduguri, sannan ta bar Maiduguri ta shiga Chadi, ta kai Injamena, ta shiga ta taka ta kai Ubayyad, daga Ubayyad aka taka sai Khartoum, daga Khartoum aka je Kasala, sai da aka tsaya Kosti ko Hasahisa, sannan aka isa Bor Sudan, daga Bor Sudan aka ɗauke ta cikin jirgin ruwa aka kai ta Jidda, daga Jidda aka kwarara aka gangara zuwa Madina. A wannan mota fetur na nawa ta sha? So nawa ne aka yi mata gyaran salinsa? So nawa ne aka yi gyaran hama? So nawa ne aka yi sabis? Ala kulli damirin kenan. Zaka karkace kawai raƙon ma Allah yake nufi, a'a, duk wata dabbar da za ta je haji sai ta sha wahala saboda nisan duniya. Zaka shi ma jirgi yanzu akwai wanda in ya cika tankin sa yana iya awa 20 sama bai tsaya ba. Ni kan na taɓa awa 14 babu tsayawa. Kuma lokacin ina mamaki ƙwarai, daga baya na ji akwai mai awa 20 bai tsaya ba. Amma akwai wanda shi gajeren zango ne da shi, in ya sha kowace awa 1 awa 2 dole sai ya sha mai. To kaga irin wannan ba a doguwar tafiya da shi, sai internal trip, sai tafiya ta cikin gida. Allah ta'ala ce ya tina min kulli fajjin amiq, za su zo maka daga kowace babbar hanya mai zurfi. Da haka duk faɗin duniya ba inda ba a zuwa aikin hajji. Kuma za su zo ne li yashhadu manafi'a lahu, don su samu amfanin su. Wasu malamai sun kalli wannan aya, wa'azzin fi nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, sai suka ce ba mu ga maganin jirgin ruwa ba, ba maganin teku. Suka ce don haka in ya zanto ba yadda za a yi ka je maka sai ka bi ta kan teku, to hajji bai zama wajibi a kanka ba. A cikin al'utubiyya Imam Malik ya musu raddi ya ce a'a, Allah ta'ala bai ambaci teku ba saboda Makka ba gabar teku take ba. Saboda ko da me ka zo sai ka taho rajilan aw ala kulli damir, sai ka sauka wani wuri mai nisa sannan ka yi tafiya ka tattako da kafa ko kuma ka yi tattaki da abin hawa, ba tattaki na yan shiya ba. Shi wani Allah ya gama shi da shi an huta, babu sauran tattaki. Tattaki dai na musulmi masu zuwa aikin hajji saboda Allah. Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, muna son ne su zo su samu amfani. Mu koma kai rijalan nan da Allah ya ce kuma ala kulli dhamir. Wanne ne ya fi, mu tafi rijalan ko mu je ala kulli dhamir? Wasu malamai suka ce rijalan, saboda mai saboda shi Allah ya fara faɗa. Amma irin maganar kace ta jiya, wawul ataf hal taqtadi tartib? La taqtadi tartib. Kuma dole ne za a magana biyu, dole a gabatar da guda. To kana gane bambanci ko muhimmancin tafarkun ne idan ya zanta biyu ta zo ne da summa, saboda tufidu tartiba wa ta'qib, kuma ba da wawun ba. Suka ce to kuma ai in ka tafi da kafa ai ka fi shan wahala. Saboda haka su suna ganin wanda ya hajji a ƙasa, kamar yadda annabi ya ce mana na sha ajruki ala qadri nasabiki, za ki samu lada mai iya wahalarki. Amma Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce ba su yarda da wannan magana ba. Suka ce tafiya kan abin hawa zuwa aikin hajji ya fi falala. Saboda me? Suka ce hujja ta farko, wannan shine aikin manzo Allah da sahabbansa. Inda kuwa tafiya ƙasa ya fi falala, manzo Allah ba zai gagara tahowa daga Madina zuwa Makka ƙasa ba. Wannan shine mafi inganci.
Suka ce na biyu kuma a azamu lin nafaqa. Hajji ya tattara ibadun duk da ake son yi. Idan ibada ta furuci ce, akwai furuci cikin hajji. Idan ibada ta kuduri ce, akwai kuduri a cikin hajji. Idan ibada ta kuɗi ce, akwai kuɗi a cikin hajji. Idan ibada ta wahalar jiki ce, akwai wahalar jiki a cikin hajji. Idan ma ta taimakon wani ne, dole a wurin hajji sai wani ya ci amfanin wani. Sai suka ce to a azamu lin nafaqa. In ka je da dabbar ka, dole za ka rinka bata abinci, za ka rinka bata ruwan sha, za ka rinka ɗaure ta, za ka rinka gyara wurin kwancinta, za ka yi ta hidima ma dabbar taka. Ga taka tafiya, ga ta dabba, ku biyu kuke tafi. Suka ce ayin kuka lura ko wurin jihadi, lirrajili na nasibin ko lirrajili sahmun walil farisi sahman. In aka je yaƙi aka dawo, rabon ganima, duk wanda ya tafi ƙasa kaso guda ake bashi, wanda ya tafi akan dabba kaso biyu ake bashi, saboda shi ai wurin tafiyar yana kula da dabbarsa, kuma jihadi ta je yi, sannan kuma ita ma dabbar ta yi aiki. Saboda haka kana da rabo, tana da rabo. In an raba miliyan 5 5, to za a baka miliyan 10 saboda kana bisa abin hawa. Suka ce to ko ga hajji haka ne, a azamu lin nafaqa. Kaga mutumin da zai tafi da mota, man nawa zai sha, sabis nawa zai yi, faci nawa zai yi, taya nawa zai canza, gyaran birki nawa zai yi, da sauransu da sauransu. To wannan shine ra'ayin Imam Malik da Imam Shafi'i, kuma babu shakka shine mafi girma. Sai Allah ta'ala ce li yashhadu manafi'a lahu. Mun faralta musu yin aikin hajji ne saboda su halarci manafi, abubuwan amfani, su zo su tsaye da tauhidi, su girmama ɗakin Allah, su ambaci Allah a wurin ɗawafi, su ambaci Allah a wurin sa'ayi, su ambaci Allah wurin shan ruwan Zamzam, su ambaci Allah lokacin da suke zaune a Mina, su ambaci Allah a filin Arafa, su ambaci Allah a Muzdalifa, su gangaro suna jifa suna ambaton Allah, su zo suna yanka suna ambaton Allah, su koma gangarowa suna ɗawafi, suna sa'ayi, suna ambaton Allah. Shine manafi addiniya. Kuma wala manafi ad-dunyawiyya, su haɗu wuri guda, su san junansu. Musulmin Najeriya in ya je Maka ya dawo, sai ka ga wayarsa ta ƙara cika da addresses. Yanzu ya yi aboki ɗan Indiya, ya yi aboki ɗan Brunei, ya yi aboki ɗan Burundi, ya yi aboki ɗan Bangladesh, ya yi aboki ɗan Burkina Faso, BBB na kawo muku. To ya yi aboki ɗan Chadi, ya yi aboki ɗan Chechenia, ya yi aboki daga Dakar ta Senegal, ya yi aboki daga Dakar ta ina? Bangladesh, headquarter ta ce Dakar. Za ka yi abokai da yawa. Idan malami ne zai gamu da malamai, za su tattauna abubuwa da yawa. Wasu abubuwan da kuke ji muna faɗa muku na wayewar ilimin duniya, wallahi wurin aikin haji muka samu su. Duk na tafi aikin hajji, cikin taimakon Ubangiji sai na gamu da wani bakon malami daga wata ƙasa wanda zan ƙaru da wata fa'ida a wurinsa. Ko babu komai, duk wanda na haɗu da shi ɗan wata ƙasa, sai na tambaye shi wani abin da ya danganci yanayin musulmi na ƙasar. An ƙaru ko ba ƙaru ba? Shi ma sai na ba shi labarin mu. Daga nan ne wani lokaci ake tabadul at-tajarib wa tabadul al-ma'arif wa tabadul al-ma'lumat, ana exchanging information. Wani abu yanda muke yin sa ba haka ake sa a wata ƙasa ba, kuma idan muka san wata ƙasar za mu ƙaru, za mu ƙara inganta namu. Da yawa yanzu haka abubuwan da nake tuna na ƙaru da su ga wasu malamai a wurin aikin haji. Kai, wasu malamai ma da kake jin sunansu ko kake kallon su a talabijin ko kake karanta littattafansu, sai wurin aikin haji ne za ka iya haɗuwa da su. A lokacin da nake Sudan ina ɗalibta cikin 80s, kafin a yi rikicin Gulf na farko wanda aka yi 1990, kowane sati sai ya aiko min ƙasar ɗin Ahmad Al-Qattan da huɗubar da yake a Kuwait kowane sati. So babu malamin da nake so, nake ƙauna, nake fatar in haɗu da shi kamar Ahmad Al-Qattan. Cikin iko Allah, 1989 ina tafiya zan je jifa, sai aka yi kiran magariba. Ina dawowa jifa kai, sai aka yi kiran sallar magariba. Sai na ga hema ta 'yan Kuwait a yi kiran sallah, sai na faɗa. Daga jin sallar sai na tuno da sallar Ahmad Al-Qattan. Ana karewa ko sai ya miƙe, sai ya fara huɗu. Ai ban san sai da nace Allahu Akbar, na yi kabbara saboda jin daɗi da farin ciki da murna. Aka kare, sannan na je na gaisa da shi, na rungume shi. To.
Da yawa waɗanda suke jin sunayen malamai na duniya, duk inda malami yake a duniya zaka iske yana da wata shekara ko shekaru da yake samun damar ya je aikin hajji. Kun ga hukumar Saudiya tana da doka ga aikin hajji ga 'yan ƙasa. Duk ɗan Saudiya a shekara 5 yake hajji sau ɗaya, ko da ko ɗan cikin birnin Makka ne. Shekarun baya gaskiya ana ɗan sassauci masu 'yan garin Makka, amma wannan hajjin da ya wuce, da yake kun san an yi stampede can baya, an samu me kuka kira turmutsitsi ko? To daga cikin matakan da aka ɗauka, duk da ɗan cikin garin Makka bai iya zuwa hajji. Wanda kawai ke iya zuwa hajji shine wanda yake da tasrih, wanda ke da takarda zuwa hajji, wanda ya zo daga ƙasar waje da visa, ko kuma na cikin gida wanda ya samu tasrih, wanda baka samun tasrih a shekara 5 sai sau ɗaya. Amma duk da haka duk manya-manyan malaman ƙasar an yarda su yi hajji kowace shekara saboda su haɗu da mutane, saboda su yi fatawa. Shi kun ga za a samu manafi ilmiya ko ba za a samu ba? Akwai manafi tijariya. 'Yan kasuwar mu suna haɗuwa da 'yan kasuwa na can. Shi yasa zaka ga ɗan kasuwa in ƙara hajji ya daɗe bai dawo ba, saboda ya je Jidda, ya shiga Corniche, ya je Haraj, ya je manya-manyan kasuwanni, ya kwaso kaya, ya lafta ma jiragen ruwa, za a kai mashi Kotono. Ko an fara kawo Lagos a karamar kallon har yanzu ko? Ya kamata a ce ana kawo su direct. So 'yan kasuwa suna gamuwa da junansu. Na san wanda ya kulla cinikin tafarnuwa a Makka da wata ƙasa ta Larabawa, kuma Allah ya yi masa ƙashin arziki da wani. Ya kamata a ce shugabanni ma suna haɗuwa. Akwai gwamnoninmu nan na arewa wanda ba su haɗuwa sai wani aikin hajji. Haɗuwa wadda za a samu a tattauna a yi fira. Za ka gan su nan bakin Darut Tauhid, tunda can kowa a banza yake. Bai lace da ya game garin su babu taggo, babu wando, babu hula, ya yi lage shi ba ya lage shi, yau ga sai a banza, ga sabbe ne a banza. To can kowa kana gani a banza. Sai ka ga shugaban kasa daga shi sai mutum guda ko mutum biyu. In fact ma kasuwanni mai irin Hilton za ka gama da shugaban kasa shi ɗaya ne tare da kowa. Kar ku ke sarkin musulmi ma sai ku ga shi kaɗai a kasuwa, ko ka ga shi wurin dawafi bai tare da ko ɗan rakiya. To Makka Makka ce. Ai na ba ku labari wata shekara da wani ya je da sare aka kai shi airport, amma sai ga shi yana gudun hawan bus a Mina, kar a bar shi a je Arfa ba da shi ba. Makka kenan. Ta shi yasa duk wanda ya tsaya hajji tsakani da Allah, falam yarfus walam yafsuq, raja'a ka yawmi waladatu ummu, zaka samu falalar da babu irinta. To shine Allah ce liyashhadu manafi'a lahu. Kun ga kenan aikin hajji conference ne na duniya wanda shugabanni za su haɗu da junansu. Akwai ma masaukan shugabannin ƙasashe da ministocinsu. Wannan Jabal Abin Qubai da kuka ji muna faɗa, ai a kansa ina jin tun sarki wane ne kafin Fahad, Khalid, tun sarki zamani kila ma tun kafin Khalid. Ni dai ko da na san maka na san wannan gidan, amma Faisal, to yawa Faisal, amma an kusa a rusa shi, shiga ta kawo gare shi. To nan ne masaukin shugabannin ƙasashe. Kaga su ma nan za su haɗu, za a tattauna wasu matsaloli, ga na Turkiya, ga na Masar, ga na Najeriya, ga na ina, ga na ina, duk su tattauna tsakanin junansu sai su samar da maslaha. Na sha faɗa cewa inda muna amfani da aikin hajji yadda Allah yake so, to ƙasashen kafirai da sun sha wuya. Saboda duk arzikin duniya ƙasashen musulmi Allah ya sa shi. Duk arzikin da ka sani duniya ƙasashen mu yake, amma kuma ba muke cin moriyarsa ba, ba muke sarrafa shi ba. Saboda me? Saboda ba mu haɗu muka yi matsaya ta sa takunkumin tattalin arziki ga wanda ba mu ba. Abubuwan da ake kawowa Makka, kashi 75 cikin 100 ba da ƙasashen musulmi ake kawo su. Alhalin ƙasashen musulmi na iya kawo su. Yanzu don me za a kawo tafarnuwa daga Indiya alhalin akwai ta Najeriya? Idan ƙasar Saudiya na so ta zo nan da jihar Sokoto kawai ta haɗa a yanka daga Dange zuwa ƙarshen Tureta, a yi noman rani, a shuka tumatur. Kowace shekara za mu iya noma tumaturin da zai isa alhazai, kuma na tiriliyoyin kuɗi ne, ba biliyoyi, tiriliyoyi, billions but in dollars. To kaga babu wannan haɗin kai, ba a samar da shi yadda ya kamata ba. Saboda me? Saboda da yawan da Allah ke kai kan mulki ɗin, irin wannan tunanin da basira ba su da shi.
Masu irin tunanin da basira kuma ba su iya kai gare su, ba su faɗa musu. Na kusa da su kuma ba abin da ya dame su kenan su faɗa musu ba. Suna da nasu maslahohi da interest. Allah kai mana sauƙi. Liyashhadu manafi'a lahum. Allah ya ce idan mutane sun je aikin haji za su samu amfani. Wa yadhkuru ismallah, kuma za su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a kwanuka waɗanda suke sanannu. Waɗanne kwanuka ne sanannu? Ibn Abbas ya fassara su a cikin Sahih Bukhari da ayyamul ashir, 1 ga watan Zulhijja, 2 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja. Ya ce su ne al'ayyam al-ma'lumat. Can kuma da Allah ta ce wazkurullah fi ayyamin ma'dudat, su kuma nufi ayyamut tashriq, yawmun nahar wa thalathatu ayyamin ba'dahu. Mai Izziya kwana 2 ya ce, akwai ruwaya daga Malik wadda ta nuna hakan, amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan kwana 3 bayan sallah. Da haka yawmun nahar wal yawmul hadi ashar was sani ashar was salis ashar, wannan su ne ranakun yanka, su ne kuma ranakun zaman aikin hajji a Mina, su ne al'ayyam al-ma'dudat. Amma na al-ma'lumat su ne inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Ba wasu rayanaiku, ba wasu yinnai waɗanda ake aiki cikinsu ya fi falala kamar waɗannan 10 na farkon Zulhijja. Suka ce wannan jihadu fi sabilillah, manzo Allah ko da jihadi ne muka yi ba a wa'annan kwanukan ba, sai ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun khatara bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Sai fada a kaddara mutumin da ya ɗauki duk abin da ya mallaka na kuɗi ya ba da rayuwarsa ya tafi ya jihadi bai dawo da ko ɗaya ba, an karɓe kuɗin kuma an kashe shi, to wannan ko ka yi aiki cikin alayyamul ashir ba za ka kai falalarsa ba. Wannan al'ayyamul ashir in muka lura sun fi al-layalil ashir, wanda Allah ya ce wa layalin ashir wal fajr. Waɗanne ne layalin ashir? Suna nan tafi nan da 'yan kwanuka kaɗan. Su ne al'ashirul awakhir min Ramadan. Waɗannan al'ashir darare ne, akwai dare mai girman daraja a cikin sunansa Lailatul Qadar. Su kuma waɗannan al'ayyamul ashir akwai wani wuni mai girman daraja a cikinsa sunansa yawmu Arafa. To ba shi kaɗai ba ne, akwai yawmul hajjil akbar, ranar babbar sallah. Da haka idan allayalil ashir suka zo suka yi takama suka yi kuri ma al'ayyamul ashir, mu muna da Lailatul Qadar, sai su kuma yi al'ayyamul ashir su ce muna da yawmu Arafa, muna da yawmul hajjil akbar. Da haka mu wuce ku a nan. Malamai sun tattauna tsakanin waɗannan dararen da waɗannan yinne wanne yafi. In kana maganar ɗaiɗaiku, babu shakka Lailatul Qadar ta fi kowane dare daraja a shekara. In kana maganar ɗaiɗaiku ranaku, babu shakka yawmu Arafa da yawmul hajjil akbar, waɗannan guda biyu sun fi kowane wani daraja a shekara. To in kana magana a dunkule fa, malamai da yawa suka ce gaskiyar magana al'ayyamul ashir sun fi al-layalil ashir. Saboda ne suka ce duk abin da za ka yi cikin al-layalil ashir kana iya zuwa cikin al-ayyamul ashir ka yi shi. To amma duk abin da muke cikin al-ayyamul ashir muna iya yin sa a layalil ashir. Kana iya tsayin Arafa a cikin layalil ashir, kana iya yanka hadaya, kana iya yanka fidiya, kana iya jifan jamarat, kana iya menene kuma? Eh? A zakafin da kai ai ta fitar ce. An gama layalin ashir ko da za ta zo ita. Muna nufin ayyuka hajji, Safa da Marwa kana iya yi kowane lokaci. Ba dalla ba ka iya tawaful ifada, tawaful ifada, amma kana iya tawafin umra ko tawafin qudum, amma tawafin ifada ba ka yin sa sai cikin al-ayyamul ashr. Kun ga kenan tunda hajji yana kankama a wannan lokaci, tattare da duk yawan ibadun da yake da son da ba a yi su sai wannan lokaci, to babu shakka al-ayyamul ashr sun fi al-layalul ashr. Ranar Arafa ita ce ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci mutane su yi azumi, ya kwadaitar da su, kuma ya ce ahtasibu ala Allah An yukaffira bihi sanata al-madiya wal atiya. Ina neman lada ga Allah ya kankare zunubin wanda ya yi azumin ranar Arafa na bara da na baɗi. Na bara Muharram zuwa Zulhijja, na baɗi wata Muharram zuwa wata Zulhijja. Saboda ka idan ka yi azumin Arafa a cikin Zulhijja na bana, to ana sa ran da 1438 da 1439 gaba ɗaya Allah ya yafe ma abin da kai a cikinsu tun ba ka yi ɗin ba. Ita kuma yawmun nahar, Allah ta'ala ya kira ta yawmul hajjil akbar a cikin Alƙur'ani. To sai Allah ta'ala ya ce ku ambaci Allah in kun zo aikin hajji. Wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Su ambaci Allah cikin sanannun ranaku ko yinnai, alama razaqahum min bahimatil an'am, bisa ga abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima da raƙuma da shanu da tumaki da awaki, suna yanka suna bismillah Allahu akbar Allahumma minka wa ilaik. In ka je manahir, wuraren yanka, ko majazir, wuraren da ake yanka dabbobin hadaya, za ka sha mamaki, saboda abin miliyoyi ne, kuma a wuni ɗaya za ka yi mamakin dubban ɗaruruwa ake yankawa. Injin ne kawai gitto su ake turo, an riga an turo suna tahowa, kowace tana zuwa za ta faɗi kwance ta miƙo waya, in ji bature. Injin ya riga ya juya ta, saboda haka shi mai yanka dannawa kawai zai, sai wukar ta sauko, sai bismillahi Allahu akbar, sai ya danna ta wuce, sai wata bismillahi Allahu akbar ta wuce, bismillahi Allahu akbar. A cikin minti ɗaya wajen guda 30 yake yankewa, kuma aiki kenan. Dai an ce da hannu za a yanka akwai wahala, amma ba a bari injin ya yanka da kansa don bai iya zikiri shi injin. Da an so ma sai a sa wata rikoda tana bismillah Allahu akbar, amma dai ba haka ake yi. Mai yanka dai shi zai danna ya bismillah Allahu akbar, ya danna wata sai ta wuce, wata ta iso, bismillah Allahu akbar, ita ma a yanka ta wuce. Abin gwanin ban sha'awa. Allah ya ce to idan kun gama yankawa fakulu minha, ku ci daga ciki. Ayyu amrin hadha? Amru ijabin am nadbin am ibaha? Wani irin umarni ne wannan a cikin wannan aya? Ku ci daga hadayarku. Kenan in na yanka hadaya wajibi ne in ci? Haka Ibnu Hazm ya ce, Allah ya ce fakulu. Haka duk wanda ya ce ba wajibi na bai kawo dalili. Kowa yanka hadaya dole ne ya ci a ciki, in ji Ibnu Hazm. A zahiri ƙaramin yake sani wannan. Malamai da yawa suka ce a amru nadbin ne wasu istihbab. Wasu ma suka ce ba nadbin ba ne, ibaha ne, in ka so ka ci, in ka so ka yi sadaka. Amma Allah ta'ala da ya ce fakulu minha, sai ce wa at'imul ba'is al faqir, ku ciyar da wahaltacce mai talauci. Alba'is wanda ya shiga cikin bu'us, wahala, kamar takarinmu da a can duk cikin wahala suke, sai ku yi ta ba su suna ci. Alfaqir wanda yake bayi da shi. Don haka kuskure ne a yanka dabbobin a bar su nan su lalace. Sannan kuma talakawan Makka ba su iya cinye don hadayar da ake yi, don aƙalla rago kawai ana yanka da miliyan 1, rago kaɗai. To ya za a yi da shi talakawan gari guda? Wannan yasa hukumar Saudiya ta bullo da wani tsari ƙarƙashin IDB, Islamic Development Bank, wanda ina ji yanzu ya haɗa kai da Jaiz Bank. Tun daga nan kana iya biyan kuɗin hadayarka. In aka yanka akwai kuɗin rago a ciki, akwai na yanka, akwai na fiɗa, akwai na sawa a firij, akwai na ɗauka da jirgin sama akai a ƙasashe matalauta, musamman ƙasashen da yaƙi ya ɗaiɗaita, inda akwai musulmi masu tsananin buƙata. Na taɓa ku labarin wata ƙasa da na ga ana fitowa buki tarbon jirgin Makka in ya kawo naman layya, wanda na ce muku ya zan dalilin musuluntar wasu bayan Allah da yawa a ƙasar, saboda kawai suna son abinci. To su kutunta da ni gaba ɗaya za a zo a dunguna maka, ana cikin masifar yunwa, sai a je a gasa, kai ka samu, matarka ta samu, 'ya'yanka manya, duk wanda ke bin layi ya zo ya samu. Iya fa ake zuwa tarbinsu, su kuma ne suke rabewa su juya su koma, kuma da kuɗin ku ne ku masu yanka hadaya, ba kuɗin gwamnati ko sisin kwabo a ciki.
Ai shi yasa na yi bayani don mutane su sani, masu zuwa aikin haji a ƙarfafe su su biya wannan na Jaiz. Idan kun an kai shi can tare da Islamic Development Bank, to za a kai mu ƙasashe mabukata ne, don Makka abin ya yi mata yawa. Bayan kwana 3 daga aikin hajji, in ka shiga Makka, kowace kwarkwada ka shiga za ka ji nama yana wari. Wani lokaci in ka leƙa juji sai ka ga rago kan abin nan, kafafun rago da kansa ga sunan aje suna wari, ba wanda ke buƙata, saboda naman ya wadata ya yawa. To kan cewa Allah ta'ala ce ku ci ku ciyar, sai suka ce wato a kasa uku, ka ci kashi ɗaya, ka ciyar da bayan Allah kashi ɗaya. To ya za ka da kashi da uku? Sai suka ce ka adana ka ci gaba da ci. To ai akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ajiye abincin layyafe da kwana 3. Ya za ku yi da shi? Suka ce wannan hadisi mansukh ne, domin daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini, yace abin da yasa kuka ga bara na hana ku ajiye abinci, na ga ƙungiyoyi na bayan Allah talakawa da suka gabato ga su da tsananin buƙata, sai na hana ku ajiyewa don ku ba su sadaka. Kun ga wata siyasa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba hani ne na dindindin ba, wannan shekarar kawai aka yi shi. Don haka in ka yi layya kana iya kasawa uku, ka raba bayan Allah makauta, ka ci saura ka ajiye. Kun ga mu da bamu layya a nan muna ɗaukar kwana 10, kwana 15, lokaci har kwana 20, har fiye da haka, sannan mu da amma muna tarar da naman layyar mu an aje mana, an sa a cikin kitse, sai a zo a sake soya, mu ma sai mu yi tamu shasha mu ci mu ji daɗi. Don a Makka ba mu samun ci, ko da kayan ka sai dai ka saya ɗan na riyal 5 da za ka saya, naira 500 kenan, a tafin hannunka yake, a tafin hannunka. In kuna group ku kamar biyar bakwai, in ba na riyal 200 kuka saya ba ya isa ku, naira 20,000 kenan. Kaga ku ai abin da wahala. To shi yasa ba ma cin naman laye mu koshi a Makka, amma in muka dawo za mu tarar da an gyara mana abin mu an ajiye, sai mu ci mu ji daɗi. Su ma yara sannan za su sake ji ashe naman laye yana da saura, sai a ƙara yan musu su ma su ci. Don haka babu laifi a ajiye naman layya, babu laifi a ajiye naman hadaya idan buƙata ta kama. Allah ce sun mali yaqdu tafasahum, sannan su gama da ƙazantarsu. Kusa a cikin aikin hajji akwai nau'in ƙazanta, wannan yana nuna maka addinin musulunci addinin tsafta ne. Duka duka ƙazantar da yaushe take farawa? Ranar sallah, ranar tarwiya, 8 ga watan Zulhijja, aka ce ka yi wanka da sabulu, ka nemi turare mai ƙanshi ka lafta ma jikinka. Aka ce ka aske gashin jikinka na ciki duka, sannan ka yanke ƙumbarka, sannan ka shafa mai ga jikinka, sannan ka cire tufafinka, ka ɗauko ihrami, kai harama da aikin hajji. To daga nan aka ce kar ka sake yanke ƙumba, kar ka sake taɓa gashi, kar ka taɓa turare ko sabulu mai ƙanshi wunin tarwiya da wunin Arafa. Idan daren a dare ya yi ka gangaro ka kwana Muzdalifa, da safe da ka yi jifa ka yi aski, shi kenan ka yanke ƙumba, ka yi wanka da sabulu mai ƙanshi, ka sa turare. Wannan yinin biyu kacal shari'a ta ɗauka ka zama cikin ƙazanta. To ya za ka ce gaba ƙauyen da daga juma'a sai juma'a yake wanka? Kana tausaya matansu wasu sun kai kusa da su wallahi. Ba ba ƙauye yana nufin a ƙauye ba, a nan birni fa suna nan fa. Wani ya kusa da kai sai ka ɗan kau da kai haka, saboda baya amfani da turare. Shari'a tana ganin duk mutumin da ta tilasta shi ya wuni biyu bai sa turare ba, ta sa shi cikin ƙazanta. Da haka ya kamata kullum kana taɓa turare aƙalla da safe da yamma. In za ka fito gida da safe ka shafa ko ka fesa, in roll on gare ka ka shafa ma jikinka, in ma kana da ko bilkar matarka ka ɗebo ka shafa babu laifi. Ina wannan turaren ɗan Borno da ake yi mai ƙanshi, shi ma ka ɗiba ka shafa, sannan ka fesa ma rigarka. In ka koma gida kuma ka yi wanka ka lafta ma jikinka, wanda uwar gida za ta san cewa lallai mai gida ya dawo. Su ma yara daga can farfajiyar gida ana jin lallai mai gida ya shiga baraya, Domin mun ji kanshi ta ko ina yana tashi. Ita kuma dama uwar gidan ta hasa turaren wuta, in na kara ne, in na garwashi ne, shi ba duk gidan ya kansa shi, makwauta sun sani. Wannan shine abin da manzo Allah yake karantar da mu, shine abin da Qur'ani yake karantar da mu, cewa wuni biyu da kai kazanta, sun male yaqdu tafasahum, yanzu su rabu da kazantar su, su cire gashi, su shafa turare, su yi wanka da sabulu mai kanshi. Wani gifta har abada a gidansa saboda ya tafi arha gib. Da ana man gib ba ta wankan mutane ba ce ba, ba don a yi wanka ga jikin mutane aka yi ta ba. Ana ji kammalar sabulan wanka na jiki wanda ake kai ma iyali masu kanshi suna nan, ba irin na naira 40, naira 50 ba. Aka sami su naira 150, naira 200, har naira 600, har naira 800. Akwai sabulun naira 800. Kwanan gobe yana ji kamar ba sani ba ko na taɓa baku labarin wani abin dariya da ya faru kwanan nan ma da na je Sudan, sai da na leƙa wurin. Ina ɗalibi, akwai sabulu ɗan gari, akwai sabulu na waje. Sabulu ɗan ƙasa suna sai da shi tsarrada. A lokacin tsarrada huɗu ita ce junai ɗaya. To mu junai 30 muke karɓa alawus ɗinmu na wata a matsayin ɗalibai 'yan makaranta. Ba haka mafiyan ɗalibai sai su je da jinai ɗaya su sau sabulu huɗu, ko wani sati ya wanka da guda. To ni in shi sai in ga wani kumfa yana fita a jikina, in ji wani ƙaiƙayi, ba na jin daɗi. To sabulun mu na 'yan gaye jine 11 muke sansa ƙwara ɗaya, Lux ne na Ingila, jine 11. Don haka sai in da ki kalula idan na karɓi alawus na jine 30, sai sa jine 11 in sai sabulu guda. Sai yi ta dabara da abina sai ƙarshen wata, tunda babba ne ko mai ƙanshi ko mai daɗi. Saboda haka ni na fito a cikin ɗalibai da wanka na daban ne, ba irin da kowa da kowa ba ne. A cikin makarantar mu ba a sai da shi, sai na fita Arkawait, sai wata unguwa ce sai an tsallaka titi, tana nan Arkawait, wanda suke Sudan sun sani. To wata rana na karɓi alawus, kai tsaye na je na so sabulu, na zo na shiga wurin wanka, na cire shi daga takardarsa na ajiye, sai na tuna ashe ban ɗauko tawul ba. Sai na koma ɗaki seconds, ko da na zo wallahi wani ya awon gaba da sabulun. Ya kuma saboda tsabar sharri ya bai min kwalin dai in gani in yi bakin ciki. Ai na daɗe yana sulalin sabulun jini 11, bai yafe masa ba sai bayan wajen shekara 21. Wata rana da na je na tuna, na je na duba wurin, na yi dariya, sani ce to Allah na yafe masa. To ai gafarta malam, lokacin jini 11 sun kai kamar dala 4. Kaga dala 4, yes, don jini 4 4.9 dai, kai jini 4 daidai a dala guda. To kaga jini 11 kaɗai rage zama dala 3. Dala nawa take yanzu? Naira 300 da nawa? 360 sau uku. Kaga kenan sabulu ya fi naira 1000. To kaga sabulun da ka saya kwara ɗaya naira 1000, kana ɗan makaranta aka sace maka shi, ai dole ne ka ji ciwo. Amma dai na yafe masa daga baya. Allah ce sun man yaqdu tafasahum, sannan su rabu da kazantarsu, wal yufu nuzurahum, su cika alwashinsu. Duk wanda ya wani alwashi sai ya cika. Idan ka alwashi yanka dabba 10 ne ko 20 ko 30, sai ka je ka cika. Kun ga a da ana haka ne, amma yanzu alhazan mu dabba guda ma rowar ta suke yi. Allah ya ce wal yufu nuzurahum wal yattawafu bil baitil atiq, sannan su yi dawafin ɗaki mai alfarma, ɗaki daɗaɗɗe. Al-atiq wasu malamai sun ce al-qadim, wato daɗaɗɗen ɗaki, don Allah ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka, shi ne ɗaki na farko da aka aza harsashin sa da sunan ambaton Allah. Wasu kuma suka ce al-atiq min al-itq li'annahu tuqtaqu alaihi riqab, duk wanda ya je dawafin sa za a yauta shi daga shiga wuta. To a nan Allah ta'ala yana maganar dawafin ifada ne, kamar can da Allah ta'ala ce summa afidu min haythu afada an-nas. To in kai ifada to zaka zo kai dawafi, rukuni ne cikin rukunan aikin hajji. Rukunan aikin hajji daman guda huɗu ne. Shi hajji ya bambanta da sauran ibadu. In ka zo ga sallah zaka ce ga wajiban sallah ko farillan sallah, Ga sunnonin sallah, ga mustahabban sallah ko ga makruhan sallah. Shi haji kasa shi aka yi kashi huɗu. Rukunan haji huɗu ne: ihrami, dawafi, sa'ayi, tsayuwar Arafat. To sai ka zo ga ihrami, sai ka ce ga wajiban ihrami, ga mustahabban ihrami, ga makaruhan ihrami. Ka zo ga dawafi, ga wajiban dawafi, ga mustahabbansa, ga makaruhansa, ga bidiyoyinsa, wa hakaza. Wal yatawafu bil baitil atiq, su yi dawafin daki mai albarka da dadde. Zalik, Allah ya ce to wannan bayanin da muka yi haka yake. Wa man yu'azzim hurumatillahi, duk wanda ya girmama alfarmomin Ubangiji, abubuwan da Allah ya sa masu daraja, ya ce a mutunta su, to duk wanda ya darajanta su, fa huwa khairul lahu inda rabbi, wannan alkhairi ne gare shi wurin ubangijinsa. Wa uhillat lakum al'an'am, kuma an halalta muku dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karanta muku. Menene ake karanta mana na haramci game da dabbobin ni'ima? Wa zai kawo mana ayar da ta kawo haramcin wasu abubuwa a dabbobin ni'ima? Malamai da yawa a tafsiri suna kawo ayar hurrimat alaikum almaita, ayar suratul ma'ida. Sa'adi ta kawo ko hurrimat alaikum almaitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allah bi. Al-imam Shinqiti ya ce hadha ghalat, wai ce wannan dolgi ne, kuskure ne. Saboda mi gafarta malam? Yace saboda lokacin da wannan sura, suratul Hajj, ta sauka, ma'ida ba ta sauka ba, kuma bai yiwa a yi nuni ga abin da ba a yi shi ba. Zaka sai dai mu kuma ma'ayar suratul an'am: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lama khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih. Yace wannan ita ake nufi, saboda ita ta sauka ne tun ana Makka, tun gabanin suratul Hajji. Suratul Hajji kuma ta sauka a Madina, amma ma'ida ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka, saboda ba ita Allah yake nufi a nan ba. Fajtanibur rijsa min al-awsan, Allah ce to ku nisanci ƙazantar gumaka. Wannan sai ce min al-awsan, daga gumaka. Da yawa mukan mai da martani ga 'yan Shi'a a nan, saboda su jahilai ne, sun ɗauki kowace min tab'idiyya ce, amma ba jahilci ba ne, tajahul ne, rainin hankali ne. Me yasa suka ce kowace min tab'idiyya ce? Saboda su samu su fitar da wasu sahabbai daga shiga aljanna. Da Allah ta'ala ce Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. لا يبتغون ففعل القلب ne, zukatan su ne Allah ke mashaida cewa don Allah suke yi. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Wannan bayani Allah a Alqur'ani kawai kai shi ce a'a, zalika masaluhum fit tawra. To Allah cikin attaura kadai ka ba da labarin sahabban annabi, sai ce wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Kuffar ana yan Shi'a ake nufi, liyaghiza bihim ash-shi'a, su ne kuffar a nan, su ne kafirai, don ba wanda yake bakin ciki da sabon annabi sai su. To ku saurari bayani inda ke. Sai Allah ya ce me? Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Suka ce tun gani wasu ne a cikin su, ba duka ba. Muka ce ku ko wasu a cikin ku ba su shiga aljanna, dukkan ku ƴan wuta ne in dai kuna bakin ciki da sabon manzon Allah, wa'anda Allah ya ba su shaidar yarje musu. To da suka ce minhum can tab'idiyya ce, sai muka ce nan fajtanibur rijsa min al-awsan. Haka wasu gumaka ne kazanta, wasu tsarkaka ne a kai su masallaci. Ku yi bayani mana. Min li bayanin jinsi da ya Allah jikan mallan, li bayanin jinsi. Saboda haka jinsin gumaka kazanta ne, Da haka duk ku kaurace masa. Su kuma sahabbai dukkan su tsarkaka ne. Don haka wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum. Inda Allah bai kawo wannan ba, da duk mun shige cikin wannan aya, to ba mu cikin ta. Su din dai ne, minhum, su din ne, jinsin su ne. Inda Allah ta'ala ce yi wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati maghfiratan wa ajran azima, to sahabbai ba su kaɗai ba kenan. Sai Allah ya ce a'a, ku dakata, ba da ku ba, kuna da naku ayoyi daban, sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirina. Amma dai ba wannan ba, wannan kan ta sahabbai ce su kadai. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati, amma minhum ne, su din ne, a maghfiratan wa ajran azima. In ka ce a'a lalle wasu ne, sai mu ce koma farkon ayar, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ba'dhum kenan, dukkan su kenan. To kaga duk wanda yake kyamar sahabban annabi to baya tare da alqur'ani, ko kuma baya nazarin alqur'ani yadda ya kamata. Inda ya nazarin alqur'ani da ba zai wannan ba. Fajtanibu rijsa min al-awthan, ku nisanci kazanta da datti na gumaka. Wajtanibu qawla zur, ku nisanci magana wadda ai yasasshiya. Qawlu zur shine duk wata magana wadda Allah ta'ala haramta. Ba shaidan malam zur kawai ba, ai na taɓa ku labarin shaidan malam zur a to ba yau ba, ba zan kawo ta yau ba, amma dai ni na san na taɓa ku labarin shaidan malam zur. Ba ku san ta ba? Kun manta? To wata rana zan faɗa muku, amma dai yau aje ta. To ba shaidar zur kawai ba, duk wata magana yasasshiya ƙaunar zur ce. Don haka ƙarya ƙaunar zur ne, annamimanci ƙaunar zur ne, cin mutunci ƙaunar zur ne, faɗin magana da duk bata dace ba ƙaunar zur ne. Allah ta'ala abin da yake so, wa huɗu ila tayyib min alqawl wa huɗu ila siratil hamid. Huɗu ila tayyib min alqawl, an shiryar da mummune zuwa ga magana mai kyau, magana mai daɗi. Allah ta'ala ya ce mai, ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku gaya ma mutane magana mai kyau, kalamin da zai fito bakin ku, ku tsaftace shi. Karka ce kai bakin ka baya haila, duk abin da ka ga dama kana faɗa ma mutane. Ka faɗi magana mai kyau, ka faɗi magana mai haɗa kai, ka faɗi magana mai samar da zaman lafiya, ka faɗi magana wadda za ta darajanta mutane ta gwada suna da kima da girma. Ba magana duk wadda ka ga dama ba. Sannan sai Allah ta'ala ce hunafa lillah, kuna masu karkace ma shirka, masu komawa ga Allah, gaira mushriki na bai, ba masu yin shirka da Allah ba. Domin yin shirka da Allah babbar matsala ce, halaka ce tabbas. Duk wanda ya shirka da Allah baya da wurin tsira. Shi ne sai Allah ya buga misali ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama. Duk wanda ya shirka da Allah to misalinsa shine misalin wanda aka jefo shi daga sama, sai da aka sa shi a jirgin sama, aka gama tsallake giragizai, aka yi tafiya inda jirgin ko ɗan adam baya ganinsa, sai aka wurgo shi ta taga. Allah ce fatakhtafuhu at-tayr, idan naman yayi raga-raga tsuntsayen sama sai su tsitsinta suna cinyewa. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ya wurga shi wani wuri mai nisan gaske, yadda ko da za a duba sai a yi ƙoƙari a tattara, a samu yatsu nan, a samu kafa nan, a samu kai nan, kunne ya ɓantale can, komai nashi ya lalace. To mutum muhaqqaq kenan, mutuwa ta tabbas. Duk wanda ya shirka to ya gama lalacewa, baya da wurin gyara. Shi yasa kowa kana iya gyara, amma banda mai shirka. Allah kai muna kariya. Sannan sai Allah ya ce mai Alaramma.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة
Alaramma, ba mu samun karanta wannan ayoyin Alaramma, bari mu tsaya kan waɗannan mu gani ko za mu yi ansa wasu tambayoyi. Allah ce zalik, wannan bayani da muke muku haka yake. Wa Man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama sha'air, alamomi na Allah, wanda Allah ta'ala ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Don haka ana girmama Safa, ana girmama Marwa, ana girmama Ka'aba, ana girmama masallaci mai alfarma, ana girmama Makka, ana girmama Madina, ana girmama Baitul Maqdis, ana girmama Arafat, ana girmama Muzdalifa, ana girmama wurare da ababen da Allah ya girmama, ana girmama Alqur'ani, ana girmama malamai, ana girmama masallatai, ana girmama littattafan addini. Duk abin da ya cancanci girma addinance, to girmama shi girmama Allah ne. Wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama alamomi na Allah, fa innaha min taqwal qulub, to suna daga cikin taqwa ta zukata. Kun ga duk da dabbobin hadaya, Allah ta'ala ya ce wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Dabbobin hadaya sha'air ne na Ubangiji, alamomin Ubangiji. Kai bai cin kuɗin hadaya, ka san da wannan magana. Ka tara kuɗin alhaji 30, 40, 50. A kafan da ke zuwa suna yawo gidajen alhazai mata, don an fi yaudaran mata, sai a tara su, a yi musu wa'azi yau, a yi musu wa'azi gobe, a yi musu wa'azi jibi. Su mata saboda karimci, in suka gama wa'azi sai su ce a haɗa riyal ɗaya ɗaya, naira ɗari ɗari kenan jama'a. Sai kaga ya tashi da riyal 150. Sai a ce dan yayi kuɗin transport, dan bawan Allah in ya kwana 3 yana zuwa yi musu wa'azin aikin haji, ya yi musu wa'azin hadaya, ya yi musu wa'azin mutuwa. To ƙarshe sai zo ce to ku tattara kuɗin hadayar ku. Idan ana sai da rago riyal 300, shi zai ce a kawo riyal 200 ne. Ka ji azzalumi. Malami ne wa'azi jama'a. An kama su ba jiha guda ba. In ya tattara sai ya cusa a kwagiri, sai ya yi Jidda, sai ya siyo kaya ya lafto ya turo Najeriya. To akwai kwamitocin da jihohi ke galibi. Ina sa ran mu jihar Sokoto muka initiating wannan tun cikin 80s, tun ana tsohuwar Mina wacce ake cire tanhwal kafin a yi gobarar farko. Jihar Sokoto ta fara kafa kwamitin hadaya, kuma ni ne sakataren kwamitin a lokacin, saboda a hada irin wannan badakalar. To ina zaton har yanzu jihohi suna da wannan kwamitocin na hadaya. Sannan Jaiz Bank tana karɓa tun daga nan Najeriya. To ka yi ƙoƙari hadayarka ka tabbata an yanka ta, domin wannan dabbar a bar girmamawa ce a wurin Allah. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah, cikin alamomin Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairul hajji al hajju was sajju. Duk cikin aikin hajji abu biyu ne Allah ya fi so, su ne al-hajj, shine yawan daga murya, labbaik Allahumma labbaik, har sai murya alhazai ta shaƙe. Sannan wasajj, da kwararar da jinin hadaya. To duk wanda ya girma alamomin Allah, fa innaha min taqwal qulub, yana cikin taqwa ta zukata. Lakum fiha manafi', Allah ce kuna da ababen amfani a ciki, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci da aka ambata. Summa mahilluha ila albayt al-atiq, ma'ana kuna iya hawan dabbar in kuna kai, kamar wanda ya zo da raƙumi zai hadaya yana iya hawa. Idan raƙuma ce mace tana da nono, yana ya tatsa ya sha, kuna iya amfani da su. Summa mahilluha ila albayt al-atiq, sannan wuri yankan su ko soke su shine lokacin da suka isa ɗakin nan mai daraja da dadde mai albarka, to sannan ne za a yanka su. To Allah ya mana kariya daga aikin shaidan, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya damu da shugaban ƙasar mu lafiya cikin aminci, Allah ya yawaita arziki a wannan ƙasa, Allah ya sauko mana da ruwa masu yawa masu albarka domin damunan mu ta yi kyawu, abincin mu ya yawaita. Allah ka mayar da mu zuwa ga addininka komawa mai kyawu, mai amfani, mai albarka. Yan uwan sojoji da suke training, Allah ka taimake su. Kullum muna ta samun saƙonni da gare su, suna shan wahala. Ku yi haƙuri, shugabanci ne ba mu da shi na ƙwarai a ƙasar nan. Ba mu da shugabanni da za su tashi su nema maku haƙƙin. Bai dace a ce koyaushe irin wannan training ko kuma orientation ba a sa shi sai cikin watan da mu an san dole ne mu zauna da yunwa a matsayin ibada ba. Amma Allah ka isar mana, kuma Allah ka yi mana canji, ka samu mana shugabanni masu kirki wanda za su iya kare mana haƙoƙanmu. An bani labarin cewa wani bawan Allah ya ba da sadakar naira 10,000, ya ce a riƙa sayawa mai injin kai, a riƙa saya masa mai. Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan wanda yake ba da gudunmawa kowace iri ce don ɗaukakar addini, Allah ka taimake shi, ka ɗaukake shi. Allah ka samu gama lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن.
علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا